Su yawanci inda suke da problem da ni shine zaka ga su suna da wasu magoya baya waɗanda suke da zafi. Komai suna ɗaukan shi da zafi su magoya bayan Kwankwasiyya. Zaka ga za a yi rubutu a soki 'yan wani ɓangaren, ba za su ɗau zafi kamar yadda in aka yi rubutu aka soki 'yan Kwankwasiyya. Sai su ɗauki gaba da mutum, kuma ba sa bambance irin suka na aiki ko kuma personal attack. Sai su Na ji daɗi sosai wallahi, ba zan ɓoye ba.
Gaskiya na ji daɗi.
Abin nufi saboda ni dama ni ba 'yar siyasa ba ce, aikin ƙungiyoyi nake, NGO kenan. Ba zan manta ba, ranar Laraba ina zaune a ofis sai suka zo suka kawo min takarda. Na zauna na karanta takarda, na ga cewa babu wani abu na aibu a tattare da ita, kamar yana irin gaya min cewa ya tsaya takara kuma yana neman irin goyon baya, yana neman addu'o'i a matsayina na wata wadda take kamar irin wata stakeholder ta wani ɓangare a cikin al'umma. To da na karanta wannan takardar, ni daɗin da na ji gaskiya, ni matashiya ce kuma ƙungiyata ta matasa ce. To ya tuna da mu, ya damu da matasa kenan. Tunda a yanzu a wannan lokacin da muke ciki muna ganin cewa matasa ba a damuwa da su, ana barin su a baya, komai ana saka manya a ciki. To tunda har shi wannan ɗan takarar ya saka matasa, gaskiya sai na ji daɗi wallahi. To wannan dalilin yasa har na saka ta a kafofin sada zumunta. Irin nake faɗan abin da na faɗa yanzu, na ji daɗi da ya ja matasa a jiki, kuma ina kira ga sauran 'yan takarkaru su ma su irin abin da ya don a gane cewa duk wanda ya ci zaɓe zai tafi tare da matasa. To wannan shine abin da ya faru game da karɓar takarda. So bayan haka kuma sai ake ta cece kuce bayan ya bani wannan takardar, wanda ni ban san dalilin da ya sa mutane suke irin surutai a kai ba. Dan ni a gani na ma, musamman su 'yan ɓangaren shi Abba Gida Gida ɗin, abin alfahari ne ma a gare su cewa ɗan takararsu ya yi wani abin a yaba kuma na yaba mishi. To wasu suna ganin cewa kamar ai bai kamata a ban takarda ba saboda ni bana tare da su. To ni dama ni ba 'yar siyasa ba ce ba, ba wani ɗan siyasa da zai ce ina tare da shi ko daga wata jam'iyya yake. Ni kawai na san cewa ni 'yar jihar Kano ce kuma ina yin abubuwa don in yi promoting matasa. Kuma wannan bawan Allah ya kula da ƙungiyar matasa. Kuma abin da ma ba su gane ba cewa ni ba ƙungiya ta au ba, ni Zainab aka bawa takarda as an individual ba. An yi addressing ɗin to my organization, kuma ni ce executive director, kamar babbar director ta wannan ƙungiya. To shi yasa dole ni za a yi wa addressing wannan a ƙungiyance. To wannan shine abin da da yawa ba su fahimta ba. Kuma shi ba cewa ya zo Zainab na baki wani mukami ko kuma zo ki shiga jam'iyyar da nake ciki ba. A'a, a cikin takardar yana nuna cewa ya tsaya takara. Kuma ni abin da na sani ga ko duk ƙasashen ma da muke kwaikwaya a mulkin democracy, kamar ana yin irin waɗannan abubuwan. To abin da ya ban mamaki ma da nake ganin cewa to su waɗannan ba su san da wannan ana yin irin wannan abin ana campaign ba ne ba, ko kuwa ko shugaban ƙasar Amurka wannan Barack Obama, in ka karanta irin lokacin da yake fafutukar neman campaign, duka sai da ya kai irin waɗannan letters ɗin ko ina, duk wanda ya karanta labari da tarihin har ya zama wannan matakin da yake kai. To sai na yi mamaki da na ga wasu suna ganin abin kamar a matsayin wani sabon abu, ko kuma an kai ana nufin cewa ka zo za a baka mukami ne ko wani abu. To ba shi ba ne ba gaskiya. Ni abin da nake so su gane cewa shi kawai ya nuna cewa ya tsaya takara. Kuma ita wannan takardar ma ba ma ni kaɗai aka turawa ba. Bayan ni akwai mutane da yawa da aka babba su suma waɗannan takardar. To gaskiya ni ina kira ga su magoya bayan wannan bawan Allah da su kwantar da hankalinsu. Ni ina promoting matasa ne, kuma na ji daɗi sosai da ya kula da matasa, yake nuna cewa su ma idan a tsarin kamfen ɗin nasu bai manta da su ba, saboda ya san gudunmawar da za su bayar. A yanzu da ake kamfen? Well, gaskiya ni a'a bana, saboda ni gaskiya ba siyasa nake ba, kamar yadda na faɗa. Ya kamata su bambance, ni ba siyasa nake ba. Mu kamar aikin mu muna son kawai wanda zai yi wa Kano ayyukan ci gaba. Ko ma wane ne shi, idan shi ne, ni ina da wanda zan zaɓa a cikin zuciyata. Ko Abba ne, ko Gawuna ne, ko Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ko Malam Ibrahim Khalil, da duka sauran da 'yan takara, ina da a cikin su dole akwai wanda zan zaɓa, saboda ni 'yar jihar Kano ce kuma ina da katin zaɓe kuma zan yi zaɓe. To amma kuma ni kawai wanda zan kalla wanda zai yi abin da zai kawo ci gaban jihar Kano. To in shi ne zan zaɓe shi, in kuma ragowar ne su ma zan zaɓe su. Wannan yana cikin zuciyata. Ni dama ba so saran su nake ba, kawai abin da ba su fahimta ba ne ba. Ni ko duk wanda na ga yayi abu da zan yaba mishi, zan yaba mishi.
Wanda kuma na ga yayi abin da bai kamata ba, shi ma zan gaya masa. Su yawanci inda suke da problem da ni shine zaka ga su suna da wasu magoya baya waɗanda suke da zafi. Komai suna ɗaukan shi da zafi su magoya bayan Kwankwasiyya. Zaka ga za a yi rubutu a soki 'yan wani ɓangaren, ba za su ɗau zafi kamar yadda in aka yi rubutu aka soki 'yan Kwankwasiyya. Sai su ɗauki gaba da mutum, kuma ba sa bambance irin suka na aiki ko kuma personal attack, sai su ɗauka kamar irin mutum baya son su ne ko baya ƙaunar su ne ko baya ƙaunar tafiyar. Ba sa kallon ta abin na ya za a yi a gyara. To wannan shine abin da ba su fahimta ba. Ni ba wai sukar su nake ba, kuma ba wai abokan gabata ba ne ba ko wani abu. Yawanci wasu a cikin 'yan Kwankwasiyyan ma abokanai na ne. Wasu da yawa ma waɗanda ba su ma san alaƙa ta da su ba, wasu waɗanda ma suna da muƙami a cikin tafiyar ma. Muna tare da su, kuma ina gaya musu ma face to face wani lokacin, ba ma a social media ba. In suka yi ba daidai ba in ce ya kamata ku yi kaza, bai kamata ku yi kaza ba. To ba wai gaba bace ko kuma tsana ko kuma wani abu, a'a, kawai ni ina ganin ina faɗan abin da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba. Ɗazu ni gaskiya ba ni da wani saurayi a cikin wai muƙarraban Abba Gida Gida, ba ni da wani saurayi a cikin su gaskiya. Babu saurayi na, kawai dai na faɗa akwai dai waɗanda ake mutunci, kuma ba a iya ɓangaren Abba Gida Gida ba. A ɓangaren duk wani ɗan takara za ga ba za ka rasa wanda kake, tunda ni mutum ce ta mutane gaskiya, ina da jama'a sosai, ina da mutane. To kowane ɓangare ina da mutane gaskiya.